Akwai wani yaro ne na ji ya ce Allah ya karɓi rayuwar shi ko? Yaro ne ko yarinya ne ma? Yaro ne ko? Matashi. Na ji ya yi magana ya ce akwai wani matashin da yau ne ya rasu? Yau ne. To akwai wani matashi Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya ce ya karɓi rayuwar shi a yau. To na farko muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya gafarta mishi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya sa aljanna firdausi na makomansa. Kuma muna addu'a jinyan da yayi Allah ya kankare mishi kurakurensa, Allah ya gafarta, Allah ya sa ya huta. In wa da abin da zai yi tunatarwa ba akan mutuwa zai yi ba, amma daga cikin manya-manyan malamai na idan na kama sunan mutuwa na kallo na yake yi, na ga yana kallo na nace mutuwa ko nace ka dinka min likamani, sai ya ce kai kai. In nace dinka min likamani malami na ne, gashi yana kallo yana kallo na. To amma tun da abu ya zama an zama ɓangaren mutuwa, da ba kai shi zai tunatarwa fi sabilillah, amma tun da akwai dan wanda Allah ya karɓi rayuwar shi, to mutuwa yan wa rigan kowa ne, mutuwa riga ce ta kowa. Me ya kamata mu gyara? Mu gyara alakan mu tsakanin mu da Allah subhanahu wataala. Na farko kenan, mu gyara alakan mu tsakanin Allah subhanahu wataala. Menene abin da Allah ya ɗora muna yanzu a kanmu wanda talaka zai yi? Duk talaucin ka zaka yi shine sallah. Amma rukunin musulunci guda biyar ne. Inda kace la ilaha illallah muhammadar rasulullah, abin da zai biyo baya menene? Shine sallah. Inda kai kalmar shahada, sallah shine zai biyo baya. Sannan aiki hajji sai ga wanda yake da arziki. Aiki hajji farilla ne akan musulmi, amma sai ga wanda yake da yuko, kana da ƙoshin lafiya, kana da kuma arziki, sannan ka je ka yi aikin hajji. Ramadan farilla ne akan kowa, talaka mai dukiya. Yaushe ake yin shi? Sai a shekara. Aikin hajji sai mai arziki. Yaushe ake yi? A shekara. Ramadan fa yaushe ake yi? Sai a shekara, sau ɗaya za a yi. Amma sallafa, zakka yaushe ake yi? Sai a shekara. Shi ma sai ga mai hali. Abu guda biyu sai mai hali. Aikin hajji sai wanda yake da hali, yana da arziki, sannan kuma yana da ƙoshin lafiya. Sannan kuma zakka sai wanda yake arziki zai fidda shi. Rukune guda biyar, rukune guda biyu talaka zai yi su, kamar Ramadan ba buƙatar dukiya gurinka, in dai ba rashin lafiya ba to za ka yi shi. Sallafa ko rashin lafiya kana da shi, ko rashin lafiya ne, in dai ba rashin lafiya farfariya ne ya kawar da mutum ba, in dai hankali bai gushe ba, dole sai kai sallah. In za ka yi a siye ka yi, in ba za ka yi a siye ba ka yi a zaune, dole ne. Sallah menene? Ya zama wajibi. Sallah ya zama menene? Ya zama wajibi. To da na so in ce wani abu a kan shi, amma sai ga wannan rasuwan ya shigo. To shi yasa in wa galibi idan aka ce mutuwa mutuwa, kar mu kai shi ga nesa, wallahi kar mu kai shi ga nesa. Akwai wata baiwa Allah tana nan anguwanmu, baiwa Allah nan lafiyanta kalau, ta yi raha da al'umma, amma sai a waye gari sai ana kira ana sanar aka ce wancan Allah ya karɓi rayuwanta, an zan samu dama in zo jana'izan nata, lafiyanta kalau, cikin dare, cikin awanne mintuna aka ce tana da ciwon wansa. A ƙarshe dai Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi rayuwanta. Menene? Kaga mutuwa ne, ba wanda yake bari mutuwa. Namiji Allah zai karɓi rayuwarsa, kamar yadda wannan matashin da ya rasu, yaro jariri zai fito da rai, sai Allah ya karɓi rayuwar shi. Wani kuma za a fidda shi a mace, tsoho ne, tsohuwa ne, budurwa ne, yarinya karama, kowa mutuwa yana kan shi inwa. Idan kuma zai zo mutuwa baya gama komai. To amma abin da kasance hankali yan wana, kafin mutuwa sai mu gyara alakanmu ɓangare biyu, tsakaninmu da mahalicinmu mu gyara alayanmu, sannan kuma tsakaninmu da ƴan uwanmu, musulmi ne wanda ba musulmi ba, ka ce ta za alakan kai da shi. Ran da idan mutuwar ta zo, to wannan abun da muka yi wannan yanzu Sallah, kar mu mishi wasa ima wallahi, kar mu mishi wasa. Salloli ko nawa gare mu a cikin ini? Na'am, nawa gare mu? Guda biyar: asubahi, azur, la'asar, magariba, isha. Kai namiji wajibi ne, dole ne, inda kana da ƙoshin lafiya ka zo masallaci ya sallar da kai tun daga asubahi, azur, la'asar, magariba, isha. Amma za ka samu abin takaici, magidanci, babban mutum, amma idan aka ce wani na'am, ga wannan kuɗin miliyan 1 ne a nan, don Allah ƙirga mana su. Ko ya bai sani balle bi, amma sai ƙirga mu daga naira 1 zuwa miliyan 1 zai ƙirga mu kakaf. Amma ka ce don Allah ka ƙirga mun nawa ne farilin alwala, ya ƙirga miliyan 1. Amma ka ce yaya don wanda ake alwala, ma ya ɗauki buta kawai ka ajiye a gaban shi buta, yaya ake alwala musulunci? Kamar me nake nufi? Yaya Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi alwala? Don idan zaka yi sallah, zaka yi alwala, za ka kama ruwa, zaka yi azumi, zaka yi aiki haji, ko me zaka yi, ka yi rinashi. Idan ka yi ba yi rinashi ba, Allah baya karɓa wallahi. Saboda waye annabi mu? Shine Allah ya aiko mana. Wa Allah ya aiko mana? Shine Allah ya aiko mana. Wane ne shi? Shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko me zaka yi na musulunci, in dai baka yi rinashi ba, to Allah subhanahu wataala ba zai karɓi wannan ibadan ka ba. To shine ya ce mu zo mu dinga samu sallan jami'i, duka sallan na guda biyar. Idan ka zo ka samu sallan jami'i tare da al'umma, tare da liman, to hadisan guda biyu ne. Akwai hadisi ɗaya na Abdullahi da Umar, akwai hadisi ɗaya na Abdurrahman bin Sakhar wanda aka ce masa Abu Hurairah, wanda ya shahara. To ɗaya ya ce za kana lada 27, ɗaya ya ce kana lada 25, kuma dukkan su hadisai kuma ingantattu ne hadisin. Amma ina ka samu? Sai ka baro gidanka kai alwala, sai ka zo masallaci ayi sallar jami'i da kai, za ka samu wannan. Amma abu ta kai za ka samu mutum wai ba zai sallar azhar ba, ba zai la'asar ba, ba zai mangaruba ba, wani har isha ba zai yi ba, wai ya je nemo dukiya, shi kafinta ne shi, a'a shi birkila ne, a'a shi mai tazi ne, a'a shi dan okada ne, a'a shi ice yake zuwa ya je saro ya zo ya sayar, wai shi neman abinci kawai yake yi. Sai yanzu sai da ya samu nawa ya ci riba, abin da ya hada ya tabbatar ya samu riba, daga nan sai ya sa a jihu, zai zo ya yi alwala. Idan ya yi alwalan, sallah azur da la'asar da magaruba da isha, sai ya musu bugu ɗaya. Duka ya musu bugu ɗaya, lokaci guda ya musu. Sallah azhar lokacin ya wuce, la'asar ya wuce, magaruba ya wuce, sallar isha shi mata ya wuce, sai ya musu bugu ɗaya. To wannan a ina ka samun sa? A cikin mutanenmu. Su wa nake nufi? Musulmai. Amma mutum da Allah ya ce, Allah mai Allah ya ce wa ma khalaqtu, mai Allah ya ce wa ma khalaqtu jinna wal insu.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce bai halicce mu mutane da aljanu ba da kuma Allah ya ce ba, Allah ya ce ya halicce mu ne don saboda mu bautata musu. Mu bautatawa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Menene bauta? Sallah. Menene bauta? Sallah. Allah ne ya halicce mu, mu bautata mishi. Wa ya ba mu lafiya? Allah. Wa ya baka arziki? Allah ya baka arzikin. To shin da ya baka lafiya da arzikin, Allah ya ce ka ga inda abin nake so. Sai mutum ta ai ni ba nan nake zai ba. Na ji Allah ya ce kai ka halice ni, kai ka ban lafiya, kai ka ban arziki, to ni kuma ga inda nake so. Haka kai wa Allah, tunda wannan aya ne karara, ba ma hadisi ba kace yayin ne inganci ce, wannan aya ne. Kai me ka bauta Allah subhanahu wataala, abin da Allah ya kasa kenan, kai mishi bauta. To sai ka ce a ai ni bautan ga inda nake so zan yi. Kaga yanzu abin da muka yi magana kan mutuwa, sallah ka hada azhar, la'asar, magariba, isha, kuma lokacin da ka zo Kaga an ka samu a jami'i sallar azhar lada 27, la'asar 27, mangaruba 27, isha 27, akalla ka samu lada kusan 108. In ka ɗauki 25 biyar ma ka samu lada 100 a nan gurin, salloli guda huɗu. In ka sa da asuba kana lada 125. In ka ɗauki ruwaya ma 25 biyar, in ka ɗauki ruwaya 27 bakwai fa. To kaga a nan gurin me yake nufi? Kaga a nan kai baka samu wannan ladan ba. To a garin a samu lada sai ka samu menene? Sai ka samu zunubi. Allah ya ce wailul mutaffifin, wailul likulli allazina hum an salatihim sahuna.
الذين هم على صلاتهم ساهون.
Wailul musallin, wailul musallin.
وويل للمصلين الذين هم على صلاتهم الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون.
Allazina an salatihim. Kaga idan ka duba wancan aya, Allah subhanahu wataala ya ce ya halicce mu saboda mu bauta mishi. Bauta shine me? Shine sallah. To kai sallah ba kai a cikin jami'i ba, sai ka zo ka haɗa salloli naka na ranka, sau ranka, a zuhur har zuwa isha. To sai Allah yake cewa fawailul lil musallin. Allah ya ce azaba, bone, narko ta tabbata ga masallata. Su wane ne? Allah ya ce allazina hum an salatihim sahun. Me yake nufi a nan wajen? Waɗanda suke hada sallolinsu. Su wane ne masu hada salloli? Sallar lokaci yayi, a ba za ka yi shi ba, sai ka sallaka shi ka hada. To irin masu wannan sallolin, Allah subhanahu wataala ya ce akwai narkon azaba tattare da irin wannan mutanen. Ko me za ka yi, ko me za ka yi, rashin lafiya inda ba kana kwance ba, dole ka zama sallaci. In da ka kira sunanka, ka amsa sunanka, kai namiji ne, wannan dole ka zama sallaci, dole wannan ka zo ka yi sallah da me, a yi jami'i sallah da kai. Amma da ruwa ya gito baka da lafiya, to wannan larura ne, wannan za ka yi sallanka a gida. In za ka yi shi a tsaye kai ka yi, in za ka yi shi a zaune kai a kai ka a zaune. In ba za ka yi a zaune ba, za ka yi shi a kwance, la ba ta wani, an baka dama. In ba za ka yi kama da baki ba, an baka dama, ko a zuciya ko a ido, dole sallah ya zama dole. To shine talaka, ba talaka da za a ce wuce ai sallah an duk bisa babu shi. Ta yi ka saba sallah har sallan jami'i kullum, ba dare ba rana, kullum. Sai wata rana kai dan kasuwa ne ko kana wani aiki ne, sai ka shafa ka manta shaf, sai ka sallah azhur, baka taɓa tunawa ba, sai ƙarfe 3 ka tuna. Dama ka saba sallah cikin jami'i, sai ka manta, sai ka tuna. To hadisi ya tabbata, a lokacin ne sai ka yi sallanka azhur, a lokacin da ka samu, a lokacin sallanka yayi. Ma'ana a lokacin dama ka saba sallah cikin jami'i kullum, sai ka shafa ka manta shaf, kada uku ka tuna, ka ce a kai ashe bai sallah azhar ba. To annabi sallam yana masa ma hadisi a guri shi. Mutane biyu muna da hadisi, mai bacci da mai mantuwa. Amma ba a samu hadisi da wanda yake da lafiya shi kan Allah bace koshin lafiya, wai ya hada salloli kusan guda uku, guda biyu. Yanzu da muka zo nan wurin, wallahi na ji daɗi, Allah ya saka wa shugaban ya gajin da ya wannan kalmar nan. Muna saye wallahi sai ya ce da yan gaji, to ku shiga layi, duk wanda akwai sunan shi a ciki, ya ce ya je wajen alwala. Kada ga da ne murna wallahi. Yanzu lokacin da muka zo nan wallahi, ya ce duk yaron da yake da sunan shi akwai shi a list, to kowa ya je wajen alwala. Yanzu yanzu na sallah magaruba, ina wani waya sana guri shawa gashi na ga wallahi ya gaji wallahi, ga suna cikin sau wallahi. Haka ne mutane farin ciki wallahi, haka ake so wallahi. Dama an gane ma soja musulunci, kaga dan agaji. Inda ya ce maka waye soja musulunci, kace dan agaji ne kawai. Shi ne soja musulunci. Ruwa baya hana zuwa, zafi baya hana su, sanyi ko'ina. In kai da gurin wa'azi, komin lungu, komin samun dutse zaka na zuwa, zaka tara yan agaji wallahi. Kafin zuwa su zo malamai.
To amma na yi mutukar farin ciki da aka ce duk wanda akwai sunan shi a list ya je wajen sallah, wajen alwala. Da ba kai zai nasiyan ba, saboda jin mutukar na yi farin ciki sha na kawo wannan magana wallahi. Na ji daɗi wannan. To in wa kar mu wasa sallah wallahi, in wa kar mu wasa sallah, kar mu wasa sallah. Kun ga kabari? Wannan kabar da muka gani yan uwa, wannan kabarin ta yi wani ce ni ba ta zuwa makabarta ba, to za a kai ka. Rabi a kai ka, ai ka je. Ko ya malam? Ai duk wani ta haɓa ni makabarta ba waje na ba ne, ina ai wannan wajen su ai wane ne, makabarta ba na ba ne, a makabarta gurin zuwan ka ne dole. To wallahi wannan dan rami da aka sa mutum, dan rami da aka sa wannan mutum, wallahi idan sallar nan kana da sallolin nan a waye gari wannan ramin a haka da za a samu ana danna mutum ko, to wallahi sai mai kunci wallahi. Duk mai wasa da sallah sai wannan rami sai ya miji kunci, sai ya miji menene, sai ya miji kunci wallahi. Amma sallan ka yana jaruwa, kana sallah a cikin jami'i, kuma in zaka yi sallah alwala ka san farillinsa, ka san sunnoninsa, ka san musahabinsa. Annabi sallam ya yayi alwala, yana alwalan da yayi irin shi kayya. Wani ban wanda da na zo nan, na zo in sami shi mishi magana, sai ya riga ni yayi gaba, yayi alwala. Da na zo in ci mishi gabar malam ga inda ake yi. To amma alwalan da yayi, to gaskiya daga zuwa riƙe haka ga buta a gaban shi, da ya zuba ruwan a hannun shi, da ya yi haka sai ya ɗauki ruwa ya zuba a bakinsa, sai ya ɗauki ɗan yasan shi ya sa a cikin, ga ruwa a baki kuma ga ɗan yasa. Na'am, ga ruwa ya zuba a bakin shi, sai kuma ga yasa ɗan yasa. Ni ko lokacin ina wanke kafa ne, in kammala miki magana wallahi har ya gama. Kafin gama kama hagu zuwa dama, wallahi har ya dama an gama hazu, wallahi ya gama ya tashi. To kafin yanzu ba san da yayi ba, ga ruwa a bakinsa ya sa ɗan yasan shi, ya saka uku nan hanci ya saka baki. To kaga yanzu wannan bai alwala irin na Annabi sallam ba gaskiya. Ma'aikin salam ya karantar da mu, shi ya alwalan shi, sannan ya ce mu kuma mu yi wannan, sannan ya ce wa sahabbai su wasu haka, sai na Abubakar, sai na Umar, sai na Usman, sai na Ali, su ne guda huɗu, su ne manya manya khulafai guda. Ya ce wa'annan mutanen da kuma wa'annan, ya ce mu riƙe ayyukansu, mu riƙe ayyukansu. Idan suka yi magana to mu riƙe maganansu da me? Da kunne basira. Ba wannan kunne ba, wannan hoto ne. Kunne basira can ciki yake, kamar ido basira, wannan ido na wannan hoto ne wallahi, akwai ido basira. To duka haka suka yi alwala. Yayin da alwala musulunci sai ka aje buta. Kafin nan ma an ka shiga bayi, galibi ana kura kure wallahi, wallahi an ka shiga bayi ana kura kure wallahi. Mutum zai sa ruwa buta a gaban shi, kawai sai shiga fitsari kawai, can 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 can, kawai sai shiga fitsari. Ga ruwa, ga fitsari, ga ruwa, an garwaye shi a haɗu da ruwan, kuma sai zai alwala. Sai na alwala yake nan guri babu. Tun a wajen kama ruwa ana bar alwala wallahi in wa a wajen alwala ana bar sallah. Ya ake yi? Ka aje butan, ka je ka aje ɓangare ka ta dama, in ka shiga bayi sai ka zuguna. Kowane ne da halayensa. Wani idan ya zo ne ya yi fitsarin, idan ya kama ruwa, idan ya tashi sai ya yi taku ɗaya, biyu, uku, sannan kuma sai sake taku uku ya yi ribas, sannan ya zuguna. Irin yan raguwa fitsarin da ya rage zai yi shi ya ragu, ya yi fitsarin, sannan ya kama me ya sa ya kama ruwan sai ya fito waje. Amma wani ma ya shiga ga inda za a suguna, amma wai sai ya sa kawai kikam kamar Sunday, kawai sai ya saki fitsari kawai mala a saye wallahi. Wani muka zuba aya ba ya zo mana kai hankali kai taba ni fitsari ka taba ni, ya ba ruwan shi ta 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 ta, kawai sai sake shi kawai fitsari ya tafiya a saye wallahi. Amma ga inda zai suguna. To duk wannan kuskure ne wallahi, wallahi wannan kuskure ne. Ko a nan wurin wallahi akwai azaba a kabari wallahi. A wajen kama ruwa idan ka je ka tsuguna ba kama ruwa sosai ba, idan ka mike kana sauri, raguwa fitsari yana taba wannan cinyoyin naka, wallahi akwai azaba a kabari. Akwai azaba ina a kabari wallahi. Wata rana Ma'aikin salam ya zo yana wucewa, inda yake wucewa akwai hanya, akwai kabari, makabartar ne hanyar tare ke da sahabbansa, ya zo yana wucewa Sai ya je ya karyo danyen iccen dabino, reshinsa guda biyu, ya dasa wa kabaro guda biyu. Wannan kabari ya dasa, wannan mai dasa mishi, sai suka wuce. Sahabbai ba irin ba ne. Yanzu malami zai wani abu, in ka ga ya wani abu baka tambaya, sai ka shiru. Yace ya nabi Allah, mun ga muna tawowa tare da kai, muna tawowa a hanyar makabarta, ka karyo danyen ice reshe na dabino ka dasa wa wa'annan kabar guda biyu. Shin don Allah me yake faruwa ne? Ce lalle wa'annan ana yi musu azaba ne mai tsananin gaske. Wannan ya azaba ake musu? Ɗayan na aikinsa ya doki magana wannan ya kai wannan, shi ne kawai aikinsa, hada husuma yake a tsakanin al'umma, shi yasa ana yi musu azaban sanani na dasa wannan ice. Wancan ɗayan hadisi ya zo ruwa guda biyu, aka ce a'a, idan ya yi fitsari baya kama ruwa, idan ya yi fitsari baya me baya kama ruwa. Hadisi ruwa ya ce a'a, idan ya yi fitsari yana kama ruwa, ba zai hakura a fitsarin nasa ya me zan ce da Hausa ne shugaba? Na? Yawa, ba zai hakura fitsarin nashi. Ka gani yawa, ka gani iyayen Fulani ne ya sa bana jawo sai ka gani iyayen Fulani ne. Ok, a shiga shugaba ya rage na shi. To shi yasa Hausa da ma hankali sai hankali. To kaga ba zai hakura fitsarin nashi ya dage sosai ba, sai ya tashi ya yi sauri. To idan kaga wani ya mike fitsarin yana diga a nan cinyoyinsa, to irin wannan digan, to shi yasa ya ce ana yi masa azaba a kabari. Kowanne ka doka ko laifi, wanda baya kama ruwan da wanda baya bar fitsarin, a ga yana da azaba me azaba a kabari in wa. To ya za a yi, ya za a kuɓuta ga azaban kabari? Ina za ka yi gyaran? Za ka yi gyaran ne a nan duniya. Galibi ko mutane ce musu dole ka gyara a halinka, ka yi kaza, ka yi kaza, ana gani kamar da ka idan ka gyara kanka ne wallahi. Allah rama Allah ya ce man amila salihan.
من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce man amila salihan fali nafsi wa man asa fa alaiha. In ji Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga duk wanda ya jara, in ji Allah me ya ce? Kansa ya jarawa. Idan kuma duk wanda bai jara ba ya munana, wallahi kansa ne. Kaga mu aikin mu menene? Nauyin da Allah ya dora muna menene? Mu sauke. Allah ya ce wa zakir fa inna zikra.
فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
Allah ya ce wa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minun. Allah ya ce kai tunatarwa ko kai gargaɗi ko kai wa'azi. Allah ya ce ba kowa yake wa'azi, Allah ya ce sai dai mumini. Mumini ne kada yana laifi, an ce abu kazan nan laifi ne, Allah ya hana, yake to samina wa ata'na, na ji kuma na yi biyayya. Kaga wannan in ji Allah ya ce shine sai mumini. Mumini da kai zai laifi kace mishi wannan abu haramun ne ka daina, sai ne shine sai wa sai mumini in ji Allah subhanahu wataala. To shi yasa sallah, duk wanda yana wasa da sallah, wanda yana wasa da sallah, to akwai wutar na musamman. Ana ranmu Allah ya ce ma salakakum fi sakar.
ما سلككم في سقر؟ قالوا لم نك من المصلين.
Akwai wuta, sunayen wuta kala-kala ne, amma wannan wutan na wanda suke wasa da sallah, ba sa sallah akan jami'i, Allah subhanahu wataala ya ware musu wani da daban. Amma ainihin wuta, ainihin wuta wallahi ba shi musulmi ba ne, a'a, ainihin wuta ainihin don kafirai wallahi. Amma Allah me ya ce? Allah ya tambaya ya ce ma salaka fi saqar, ya ce wai me ya sanya ku cikin wuta sakar ne? Yace wallam naku musalli, ba mu kasance menene ma? Qalu lam naku minal musallin, mu ba mu kasance gawa ga masu masallata ba. Kina shi a nan wurin ka duba duk wanda zai hada sallar azhar, sallar la'asar, sallar magruba, sallar isha, ya mishi bugu ɗaya. Kaga wannan ba daga cikin masu sallar wallahi. Ko daga ciki ne? Ba daga ciki. Tunda Allah ya rama wani wurin Allah ya ce hafizu ala salawatikum
حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين.
Allah ya ce hafizu ala salawati was salatil wusta. Malamai sun samu sabanin, suka ce ai wannan sallan isha, suka ce sallan la'asar ne, wallahu a'lam. Amma dai mafi rinja su tafi sallan la'asar, sallan la'asar. Aka maka Allah, haka ne ko ya yi ma? To kaga idan me za ku duba a nan wurin, a sake na ashe tunda wanda ya sallar azhar, sallar la'asar, sallar nawa ya hada? Kaga la'asar sallah ne mafifici sallah, tunda gashi aya ya bambanta shi da sauran wasu salloli. To amma mutum sai zai mishi menene? Ya zai mishi bugu ɗaya. To wannan menene? Wannan yan kuskure ne, wannan kuskure ne. Duk wanda yana so ya kwanta a kabari ya ga wani haske, hasken bai taba gani shi ba, ya linga lizumtan sallah a cikin jami'i. Ina magana kuma ga yan wana maza nake magana. In kai namiji ne, bal ma ka balaga, to wajibi ne ka amsa. Bal ma ka ji kiran sallah, to wajibi ne ka amsa. Ko da baka ji kiran sallah ba, me ya kamata? Lokacin sallah yayi ka sani. Yanzu da mun samu ci gaba, har muna gani agogo, mu ce da sallah asuba 5 da minti 10 ko 20, a sallah azhur ƙarfe 1, a la'asar 4 da minti 10 ko minti 5, a sallah magaruba 6 da minti 50, a sallar isha ƙarfe 8. Yanzu da wallahi mu ci gaba. Lokacin da wallahi babu agogo, babu agogo wallahi. Amma kuma ya ake a sallah, sallan azhur, sallan asubahi, alfijir ne ka taba sallan asubahi lokaci yayi, alfijir ake dubawa. Haka ma yake ya rayu, haka sahabi suka rayu, babu agogo. Sallar azhar fa, rana idan yayi zawali, sallar azhar yayi, wallahi sai ya sallar azhar. Sai yanzu mu fa, to mutum banga da kama ruwa kabar alwala, riƙe ma idan ka je buta ga ruwa, an gama da kama ruwa, zaka yi alwala, sai ka ce bismillah. Idan abin da zaka yi alwalan bakin shi buɗe ne kamar ƙwarya misali, ko kamar kwano, to ana da ka karkata shi, ka zuba a hannunka, bayan ka yi basmala, ka wanke shi haka sau uku, ka wanke shi haka sau uku. Idan ka wanke, an ce uku sau uku, ba wannan uku wannan uku ba, an kare shi da kira, hada hannu guda biyu zaka yi gaba ɗaya, ka hada su ka wanke su. Idan ka gama wanke su, ba sa ruwa a baki ka sanya ɗaya sa'a an kada da ashiwaki, sunna ne Annabi sallam ya karantar da mu. Ka sa ashiwaki shi kadai a bakinka, in ka sa ashiwaki ya wadatar, ba sai ka sa asabab ba, a'a, sai ka kambato ruwa. In kana kambato ruwa, aiki biyu zaka yi da wannan ruwa. Ka kambato na hannunka, ka kambato, sai ka kurba ya raguwan da yake hannu, ka kurkura ba ka zubar, raguwan sai ka shaka, sai ka face. Ka sai kambatowa ruwa, ka kurba, ka rage hannu ruwa a wannan hannu ka na dama, ka kurba ka zubar, raguwan sai ka shaka, sai ka face. Idan ka yaka sau uku, sai ka dawo wanke fuska. Malamai suka ce yanda gashi ya sa shi da fuska, yanda gashi ya saya a goshi shi ne fuska, kuma ya fadinsa daidai wannan kunne shi ne faɗi fuska. Nan wuri faɗi fuska, nan ne faɗi fuska. In goshi ne inda gashi ya saya, faɗin daidai wannan kunne zaka wanke, ka wanke sau uku, kuma ka girga komai sai ka ajiye, ka wanke sau ko'ina ruwa ya samu. Kana kammalawa sai ka da wanke hannu. Shi kuma idan ka zo sai ka wanke shi, kada kuskura ka wanke kasa da wannan murafik. Me ya cewa idanuwa, me ya cewa gwiwa hannu. Kada kasa da gwiwa hannu, ka sa gwiwa hannu ya wuce nan. Na ga wani bafarta yana mu dariya. Ka koya mu Hausa ne? Kai wannan kai ka koya mu Hausa ne, wannan bafarta ne? Ga shugaba na ma bai koya balle kai. To kaga idan zaka wanke, sai gwiwa hannun ruwa ya wuce gwiwa hannu, ka kawo shi nan. Amma an bai kai wannan ba, a ranar lahira za a yi muka faci da me? Da wuta. Kaga wannan hatsari ne wallahi. A lahira babu ruwan da faci za a yi da me? Da wuta. Sai ka wuce, ya wuce ina gwiwa hannu. Na ga wani mai dariya masu na kamar na ga yaren mu ne shi wannan, kamar Kanuri ne, ba masala. Kaga sai daga nan sai ka dawo nan, in ka wanke sau uku shi ma, sai ka dawo kuma hannu ina hannu hagu, shi ma kazalika, sai ka zuba ya wuce wannan gwiwa hannu, ka kawo shi nan. Kana kammala shi, Sai ka dawo kuma shafi kai, nan ma yana kuskure wani saboda ko gayanci ne a ko ba ta sai taba ruwa kamar ka ɗan sai haka zai kawai wala ka kama mutu wallahi kawai ruwa ba zai mara, ai ba mara ruwa, sai ruwa ka ɗan sai haka is wai ya kama wai dole kai wai ya kama rai wai ya kama kai wallahi kuskure ne wallahi. Shafa kai ba haka ba, ba wankewa ba ne. Wa masu mene rasu aka ce shafa ba gasulu ba ne. Sai ka taba shi, in ka taba ruwan daidai inda goshin da kai nan sai ka kai shi hannu biyu zaka hada, baka dagawa, sai ka kawo daidai wannan ƙeya hannun baka dagawa fa, sai ka sake dawowa, sai ka dawo daidai inda ka daga ka zo sai ka je kunne, kuma kunne zaka sa sabab ne wannan ba ibham ba, ibham zai bi bayan kunne, amma ina za a sa kunnen wannan sabab manuniya. Hausa suna cewa wai me, wai mai sauka na fada ko me? To Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye fada. To kaga idan ka zo wannan sabab zaka sa a cikin kunnen, ibham zai bi bayan kunnen. Idan kai haka an gama shafan kai, sai ka dawo kafa. To nan ne in ka zo shi ma sai zaka wanke, karka wanke kasa da idanuwa sawu ko yau wancan irin wannan gwiwa hannu ko wannan kuma irin sawu ko, Allah ya muku albarka. Idan ka zo nan, ai kana wani kana da idan kuma idan ka zo nan ɓangaren idanuwan sawu, to shi kuma ba su kamar kasa da shi, ka wanke sama da shi. Daga cikin manyan manyan sahabbai ana ce masa Abu Huraira, amma ainihin sunan shi Abdullah bin Sakhar, da yake yana yawan kiwon me aka cewa na'am mage, na gode, wani shine kuliya ko yawa wani kuliya wani kyanwa ko, to na gode malam. To sha zaka ce Abu Huraira, amma ainihin sunan shi Abdullah bin Sakhar. To wannan ba wannan da ya je ce duk wanda ya yi wannan alwalan ma'aikata ya ce to a ranar lahira inda zan gane al'ummata suna haske, suna a gurabin alwalansu suna haske. Ha, tun haka ni bari in kara haske na, idan ya zo alwala wala shari'a yake wankewa. Kuma wallahi malami a bari ku ji malami kuma hadisi ne, malami suka ce wanda ya dana shi hadisi ko su yi kunyin doki ummi na Aisha ne kare, wallahi kace inda hadisi ne ba abin da kare masa ma'aikata sanan sai bacci wallahi. Saboda ita ummi na Aisha matansa ne tare suka kwanciya, amma Abu Huraira bacci da kare suka raba shi wallahi. Idan ya zo alwala sai ya kawo shi nan wuri wallahi, nan yake wankewa. Duk kuma ga manyan manyan sahabbai ba wanda ya inkari, a kallon suke yi. Sannan idan ya zo kuma wankin kafafuwa ba mai yan sawa sai ya kawo wannan, ya suna wannan da wannan kashin nan kauri na guri mana, sai ya kawo kauri. In ya zo wanke kafa sai ya kawo nan guri, kuma ga hasabai suna kallon sa. Na ga malam ya kalle ni, eh ai ba fulatan ne wannan, ya fi jin Hausa kadan kadan. To kun ga ya zo ya zai ne kaga yayi wannan alwalan. To idan kai wannan alwala shi ne kai alwala da Ma'aikata sallam. To kai masa yana Umar ya rawaita hadisi daga Ma'aikirama sallallahu alaihi wasallam, yace shi aljanna da ma sama suke kuma gar takwas ne. To idan kada kammala alwalanka nan ana kuskure, wani zai taba zai buge kasan sai ya haka, a ta me zaka nuna wa dan Allah sama yake kuma da mashi ɗaya ne, amma wani zai buga kasa zai taba kasa zai haka. To wannan me wai yana rawa, don Allah ka ji mana, to wa ka rawan kai alwala kai baka samu aljanna wai haka, a ba rawa kai ba, ba taba kasa. Kana gama alwala abinda sunna ya tabbatar, kana kalle sama haka sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu allahumma ja'alni min at-tawwabina wa ja'alni min al-mutatahhirin. Kana kammala wannan, Maka sallama ce da lokacin da Allah zai turo mala'ika a doki rayuwanka, to wallahi za a ce ga aljanna takwas nan, za a buɗe duk kofofin, za a ce ka zaba ka shiga wanda kake so. To Allah me ya kawo wannan? Inda baka yi alwala sunna ba za a sami irin wannan garabasan babu shi inwa. To kaga wannan in kai wannan alwalan, to ina za mu je? Sai mu dawo kuma masallaci. In ka zo masallaci ka shiga sallah azhur ne an kira sallah ko ba a kira ba lokaci yayi, sallar la'asar ne ko mangaruba, kana shigowa kafin a yi sallah ayi kama, to kana shigowa an akwai dama nafila sai ka kabbarta sallah, ka yi raka guda biyu, ka jira liman. In ka jira liman aka sallame sallah da kai, tunan zaka samu ladan kala biyu, ko 25 ko 27. Dukkan manyan sahabbai suka rubuto, ɗaya Abdullahi dan Umar, ɗaya shine Abu Huraira. To yanzu kai wannan ka samu wannan ladan. To amma zaka samu musulmi ne shi wallahi ta ba ruwan shi, musulmi ne wallahi, Amma kai magana ka fa me zai muka kai jira malam, kabarinka daban, kabari na daban. Kada wannan kalma yayi muni. Ma'ana kenan idan ya mutu duk abin da za a yi mishi ba ka zai ba. Ai karin magana Hausawa ne ai. An ce mu gudu tare mu sura tare, ko ba haka bane? Tunda kaga sallan da aka ce a yi nan, shugaba halitta shi kansa wallahi ba bar shi ba, ba mu kare aka ce ba bai ba. Allah mu Allah ya ce wazkur isma rabbika bukratan.
واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا.
Wa min al-layli.
ومن الليل فسبح.
Wa min al-layli fasjudu lahu
ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا.
To kaga wannan aya ana magana gawa ga ma'aikirama sallallahu alaihi wasallam. Ace wazkur isma rabbika bukuratan wa asila, ma'ana ya ambace wane ne? Allah subhanahu wataala. Malamai suka nufi a nan guri ana ramma shugaba sallah yake nufi a nan guri ko? Alhamdulillah, ga malamai na aka ce ya dinga sallah a nan gurin bukura sallah asubahi, wa asila sallar la'asar, wa minan laili fasjudu yankin dare. Wanda sallar da muke a cikin yankin dare, mangaruba, isha'i. Kaga shi ma yake ba bar shi ba, to ni da kai min babi aula. Shi ma aka ce yayi sallah, ya kiyaye sallolin nan, kuma ya kiyaye su a haka har Allah ya karɓi rayuwar shi. To ni da kai min babi aula. To shi yasa in wa mutuwan nan idan ka kiyaye wannan, Allah yana karɓar rayuwanka. Wallahi ka kiyaye sallah, lokacin da mala'ika mutuwa zai zo wajen ka ma, wallahi tallahi da ana ce akwai wahalan zare rai da komi, tabbas akwai wahala, amma saboda kiyaye wannan baka zama zare rai ba. Kuma mala'ika kanshi zai zo maka wajen ka ba, zai zo maka wajen ka ma salam salam zai zo maka wallahi. Amma ba sallah baka kiyaye fa, za a maka buzgare da maka wallahi, ba a cire rai a cikin hankali. To shi yasa mutuwa sai ka shirya mishi. In kana so ka girbe alkhairi a lahira, to ina za ka yi shuka? Ka yi shuka a ina? A nan duniya wallahi. To shine sallah. Mu yi magana azumi a shekara ake so ɗaya, mu yi magana aiki hajji shekara ake, sai mai hali, sai mai kwashin lafiya. Abu guda biyu: aiki hajji arziki, sai kwashin lafiya. Zakka kuma sai mai arziki. Kaga abu guda uku nan rukunne ne guda uku, amma yaushe ake? A shekara ake yi. Azumi a shekara, zakka a shekara, hajji a shekara. Sallah fa kaga shi kullum ne wannan, kullum ne wannan. Imma za ka yi sallah nafila raka huɗu bayan azhar ko kafin azhar, rakokin maza suna su kam akwai na nafila, amma farillan fa guda biyar wannan kullum dole za yi wannan, dole za yi wannan. To sannan dangane da mutuwa, yan uwa, dole mu gyara alayan, tunda Allah da kansa Allah ya ce kullu zai katuku nafsukum.
كل نفس ذائقة الموت.
Allah ya ce kowace rai, kowanne rai sai ya dandane mutuwa. Kowanne rai, Allah ya ce kowanne rai. Kuma malam wani zai ta akwai wani ba Allah wallahi ya ba mamaki lokacin da aka zo da wannan cuta masu arzikin nan, ya suna ce ne wallah cuta masu dukiyar nan, yan boko ne, ya suna ce ne ma cutar da ya wuce kwana yawa, cutar yan boko nan, kaga ya suna da corona ko corona. To kaga wannan lokacin da corona ya zo, ko za me zai baka mamaki malam? Daga zuwa corona, ashe wanda ba wannan nan ashe ba ya so mutuwa. Ni wallahi ban sani ba. Sai ya ce da sai gafarta malam, ni fa zan da kauce. To ashe ni ban gane Hausan shi ba, ashe zai gudu zai koma wani gari ne. Ashe nace me zai faru? Gaskiya wannan corona gaskiya ya zo fi sabilillahi, ba zan ɓoye muku gaskiya, zan kauce saboda an fi corona, an fi shi a gani a nan gari Abuja. A lokacin ma an bata da bai rasu ba, a lokacin ma kafin ya rasu, sai daga nan gaba da ya gudu. Wai me zai gude wa shi? Ya gude wa tunda corona ya kawo mutum yana kashe, bari ya gudu wa corona. Ma'ana kida ya gudu wa ai ba corona ba, ya gudu wa menene? Mutuwa. Inda yadda ya ji ba mutuwa, akwai mutuwa. Annabi Suleiman annabi Allah ne, kamar yadda Mike Salam yana da aboki malaika Jibrilu, to shi kuma annabi Suleiman malaika mutuwa babban abokinsa ne. Malaika mutuwa babban aboki annabi Suleiman ne. In ya samu lokaci ya kama ziyara su yi hira.
Dama idan mala'ika zai zo wajen mutum, in dai ba zai zo ya zare rai ba, zai zo ne a siffan mutum kammalalle kyakkyawa, menene siffan balarabe zai zo. Zai zo wajen Annabi Suleiman sai su yi hira. To sai wani bawan Allah sai ya zo wajen Annabi Suleiman. Shi wannan bawan Allah nan kuma a ranan Allah zai karbi rayuwar shi, kuma garin da zai mutu, zai mutu ne a birnin Sin, kamar a birnin China, kuma a na wajejen India, kuma tsakaninsa akwai tazara. Sai mutumin suna zaune shi da Annabi Suleiman, ya kawo Annabi Suleiman ziyara, suna hira, sai ga mala'ika mutuwa sai ya zo. Yana zuwa sai ya ganshi, sai mala'ika yana mamaki. Mamaki ne yake yi, ai wannan mutum kuma a yau za a yi da ransa, kuma inda za a karbi rayuwar shi yana can birnin Sin, wajejen ta a India. To amma kuma ya gan shi a nan a gurin Annabi Suleiman? Shi mamakin da ya yi. Kuma Allah ya alkawari, Allah baya saba alkawari. Yana kallon wannan mutumin, shi mutumin sai me aka ce da Hausa, ya sargu ne ko ya sarauta. Sai wannan mutumin ya sarauta, ya ce da Annabi Suleiman, ya ce wannan ba wannan nan gaskiya ya aka yi na ji jikin bace, ai wannan ban Allah ɗin nan mala'ika mutuwa ne. To shi kan mala'ikan mamakin da ya yi, ya ce to zan da kire shi kuma a gari kaza, kuma gashi na gashi shi kenan mala'ika ne ya tafi abin shi. To kaga tunda shi Annabi Suleiman ya ce mala'ika mutuwa ce, don Allah yanzu ka taimaka mu, tunda yana da iskoki, yana da aljanu, yana aikin su ko ina, ya sa aljanu ibada su yi musu aika aikace aikace komi. Ya ce don Allah ka taimaka mu. Yawwa, ga iska, yawwa na guda kan kallon ga iska ma duk Allah ya hore mu. Zama ya roki Allah, Allah ya bashi ilmi, mulkin da Allah ba zai ba wani annabi dan uwan shi ba. To duk Allah ya bashi wannan. Shi da sai wannan mutumin kawai sai ya ce to abin da za a yi, sai aka haida shi da iska ne ko aka maka da iska aka haida shi, kuma aka iska da iska akwai sauri, ya gudu wa mutuwa, iska ya kai shi, iska yana sauke shi, sai kuma ga mala'ika dogara kuma ya karbi rai shi. Yanzu da me ya gudu? Ya gudu wa menene? Mutuwa. Ana ramma Allah ya ce kul innal mautu allazi
إن الموت الذي
tafirruna ko
تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Allah ya ce kaga shi ya guje wa mutuwa ko ba haka ba? Ya guje wa mutuwa ko? Sai Allah ya ce qul innal mauta alladhi tafirruna minhu mulaqikum, fa innahu mulaqikum. Kaga shi yanzu duk ka guje wa mutuwa, shi mutuwan Allah ya ce sai ya riske ka. Idan ka guje wa mutuwa, bari in gudu in je in baro mutuwa, wannan gari ana yawan mutuwa, ko wannan maza kamar wannan corona cutar yan boko da ya zo ta tun da ana mutuwa, bari in gudu in je gari na. Kaga kana wannan gari Abuja, ka ji garin ku a ce ba mutuwa, bari in je gari na, sai ka je garin naka. To Allah ya ce duk inda ka je, Allah ya ce zai riske ka. Shine da Hausa ko shine riske ko zai riske ka mutuwa. To ashe ba me ba guduwa mutuwa. Kuma wani ka ce aini tun da mutuwan nan bari yi mishi wani gini. Haka lokaci ya mana ko? Lokaci ya yi ko? Ya yawa, ni ma gaskiya dama na gaji. Allah saka ne, dama na gaji wallahi. Yawa, ina mai dakatarwa? Yawa, dama na gaji wallahi.
أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة وإن تصبهم حسنة سيئة يقول هذه من عندك وإن تصبهم حسنة يقول هذه من عند الله قل كل من عند الله فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا.
To abu da na faɗa daidai, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya tara mu a ladan gaba ɗaya, inda kuma yana tuntube harshe.
Wannan a gare ni ne. Muna roƙon Allah, Allah ya gafarta mana. Wa billahi tawfiq. Assalamu alaikum.